Baƙin ciki. In wani abin farin ciki ya same shi, ka taya shi farin ciki. Sannan ka ji wannan shine wanda kake tare da shi, shine abokin shawararka, shine abokin ɗaukan al'amarinka. إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Allah madaukakin sarki yake cewa ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku. A da a baya kun kasance masu gaba, maƙiya juna, kuna adawa da juna, kuna yaƙar juna, amma sai Allah maɗaukakin sarki ya zo ya haɗe kanku. Da kuna wani hali na kuna gaɓar wuta, kamar kuna gaɓar wuta, kuna yaƙi, a kashe wannan, a haihu wannan, a kashe wannan, amma Allah maɗaukakin sarki ya tseratar da ku daga wannan rigingimun da kuke, ya tseratar da ku ta hanyar aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Larabawa wannan gabar ta riga ta da su a cikin zukatansu, sai ya zamto manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi amfani da hanya ta dan idan da za a ce kuɗi za a baka, ran da ba a baka kuɗin ba za ka fanta. Inda za a ce iya Larabawa za a yi, to ran da Larabawa suka ƙare, ko kuma ran da Balarabe ya fito area da ba tasu ba, ba haɗin kai, ranar kashe shi za a yi shi ma. To amma duka duniya sai manzon Allah ya zo da tsarin da duk duniya za ta karɓi wannan haɗin kan, shine a saka wa mutum imani a cikin zuciyarsa. Idan aka saka imani, ya ji ƙaunar da yake wa ɗan uwansa musulmi, ba yana mishi bane saboda dukiya, ba yana mishi bane saboda fatar shi, ba yana mishi bane saboda ƙabilar shi, yana yi ne saboda Allah maɗaukakin sarki shi ya halicce shi kuma shi ya ce wannan ƙauna. Kaga duk ran da babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ci gaba da yin wannan ƙaunar tasa, kamar yadda ya faru waɗansu lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. Daga ciki akwai Sayyidina Umar. Aka zo a gaya mishi manzon Allah ya yi wafati, ya ce ƙarya ne. Ya zo ya duba manzon Allah, ya tarar lallai ya yi wafati. Sai ya ce duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, sai na sare maka. Kuma da gaske yake. Saboda me? Saboda zafi na mutuwa da ya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai Sayyidina Abubakar ya shigo. Sayyidina Abubakar ya shigo, ya tara an lulluɓe.
Kullu tasbiha sadaka ko duk mun karanta wannan kuma kun san shi cikin Arba'un Hadith. Ya ce duk abin da ya kasance za mu yi shi ga baki, tasbihi ne, amru bil ma'ruf, nahyi anil munkar, dukkan sa sadaka ne, ma damar mun sa kyakkyawan niyya da yaƙini akan sadaka. Hatta tumitul aza an tariq, shi ma sadaka ne. Kawar da abin da zai cutar, kina kan tafiya akan hanya kika ga kwalba ko dutse kika cire, sadaka ne. Duk wannan muhimmancin sadaka ne a musulunci. Mu kasance muna kyautata niyoyinmu da sadaka. Bayarwa Allah zai baka. Idan ka bayar da kaɗan, Allah zai ninka maka ninkin baninki, kuma ka samu lada mai yawa. Wanda yake sadaka baya kasancewa cikin babu har abada, insha Allah. Haka kuma kyauta, ita ma kyauta matsayinta a musulunci babba aba ce. Dukkan wanda yake bayarwa, Allah zai bashi. Kyauta tana da muhalli, tana da matsayi babba a cikin musulunci, domin ita kyauta tana ƙara saka muhabba, soyayya na ɗan uwa. Kin min kyauta ko kin mata kyauta, za ta ci tana son ki, kina son ta a zuciyarki, na cewar ke ta baki abu ko kin bata. Kun ga ya kawar mana da jin wani ciwo a zuciya, ita tana da shi ta magale ta hana. Mun fahimta? Saboda haka kyauta tana da muhimmanci sosai a musulunci.